Masu kallon mu, barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shirin da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dangare shiri ne wanda muka nemo masana domin mai duba dangane da abin da ya shafi maudu'in da za mu tattauna, a gano ina bakin zaren ike. Shirin Mata a Dangare shiri ne da kan yi dubiya kama zamantakewa, auratayya, har ma da soyayya. Taku a koda yaushe ne Faidar Silanke, ni zan jagoranci gabatarwa ma a yau insha Allah. Maudu'in namu ta wannan rana za mu yi duba ne shin menene alfanun auren wuri ko aure kafin irin wannan wadda ake kiranta da early marriage. Da fatan masu kallon mu za su ba mu aron kunnuwansu na basira da kuma idanuwansu domin su kallo su kuma saurara su fahimci me za mu ci. Har ma in ya kama kuna da tambayoyi, za ku turo mana akan wato a layin mu ta karta kwana wadda ake nuna muku lambobin akan akwatin talabijin domin ku turo mana da saƙonni inda shawarwari duk ku ƙara mana. Shine amfanin kasancewar ku tare da mu, mu ma kasancewar mu tare da ku. Muna da manyan baƙi a wannan rana wadda tare da su za mu tattauna menene alfanun auren wuri. A tare da ni a hannun na dama da farko ina tare da Comrade Yusha'u Muhammad Sani. Comrade, barka da zuwa.
Barka.
Sannan kuma ina tare da Hajiya Khadija Muhammad wadda tare da ita ne insha Allah za mu kasance. Hajiya, barka mu da sake kasancewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Masu kallon mu, kun dai ga manyan bakin mu wadda za mu kasance tare da su. Kuɗin tsumaye mu, muna dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kafin mu dan je mu dan tsahirta shigo mu ta farko, na dai bayyana muku maudu'in namu. Maudu'in namu shine menene alfanun auren wuri wadda ake kiran shi a turanci da early marriage, wadda kuma kun ga manyan bakin namu da su za mu tattauna insha Allahu. Da farko, kamar da na ce muku, ina tare da Comrade Yusha'u Muhammad Sani. Comrade Yusha'u Muhammad Sani matashi ne kuma dan gwagwarmaya ne wadda aka saba kaiwa da dawa. Sai mu ce maka Comrade Aluta Continue, barka da kasancewa.
Barka.
Masu kallo, kamar yadda suke kallon mu a yanzu, ka dai ji maudu'in namu. Maudu'in namu shine menene alfanun auren wuri wadda ake kiran shi a naku a turanci early marriage. Me zaka ce dangane da abin da ya shafi maganar auren wuri, musamman wadda akan yi wa matasa, kimanin wadda zaka ji ana cewa an yi aure da wuri, an yi aure da wuri, waɗanda ba su kai 18, wasu kuma sun kera 18 ɗin amma bai kai irin shekarun da aka saba ba, wanda sai an yi karatu a tsuguna ga namiji ya ganda ya kai shekara 30, 35, ba ma a ce ya sa sanwan aure ba. Sai aka waye gari aka ga cewa an neman waɗanda ya ga matar ko irin yar 16, mijin bai wuce 18 ba ko 20. Me za ka ce dangane da abin da ya shafi haka?
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum assalam.
Masu kallo da sauraron mu, sunana Comrade Yusuf Muhammad Sani, kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi kutse a cikin wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci. A matsayina na ɗan gwagwarmaya wanda muka yi mu'amala kala-kala da mutane, Matasa da maza da mata gabaki ɗaya, kuma da yanayin yadda muka yi rayuwa a inda ba ana aka haife mu ba, sabida mun shiga cikin arewa, mun ga yadda suke rayuwa, sannan kuma mun duba mun ga wasu sashe na sauran ƙasashe kuma yadda su ma suke al'amuransu.
matasa musamman.
A taƙaice, bara mu kau da al'ada a cikin duk wani tattaunawa da za mu yi a yanzu ba, sabida kasancewar mu Hausawa kuma da yadda muka taso muka ga abubuwa suna tafiya. Shi aure, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har wa yau a cikin addini ya koyar da mu, akwai abubuwa da suke wato ba ma mutum damar ya yi aure. Kuma a cikin wa'innan abubuwan kwata-kwata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, babu kusan shekaru a ciki.
Sabida Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu komai da komai, kuma ya yi wasu abubuwan practically.
Sallallahu alaihi.
Kamar yadda Manzo Allah mai tsira da aminci ya auri matar shi Nana Aisha alaihi salam tana yar yarinya. Shi ma wannan za mu iya cewa yarinya ce karama.
An aure ta kusan shekara 9, amma sai ta kai kusan 13 gidansu sannan aka taro ta.
sai da ta kai sannan ta tare kusan shekara 11 zuwa 13.
Wato comrade, in kai magana ya dangane da abin da ya shafi irin wannan karni, yana dubiya ne da irin girman jiki, domin yanzu ka zaka ga wasu matasan yar shekara 15, amma za ka ganta ma ta kera mamanta saboda yanayin girma da yanayin abincin da ake ci da sauransu.
Haka ne. To idan za mu fuskanci zamaninmu ko karninmu a yanzu, matsalan shine maza, ko a matsayinka na namiji kai za ka riƙe gida. Wannan shine abu na farko. To a matsayinka na wanda za ka jagoranci gida kuma za ka ɗauko 'yar mutane ka sata a ƙarƙashin kulawarka, dole sai ya zama kai ma ka taka wasu matakai da kai kanka za ka iya riƙe kanka na farko kenan, sannan kafin ka iya kula da wani ko wata. Na farko dai dole ya zama mutum yana da sana'a ko mai ƙanƙantarsa, sabida mu a al'adance ba mu saba ganin iyayenmu sun zauna kara zube ba. Yawanci iyaye za ka ga mutum ko mai ƙanƙantarsa yana kasuwanci, ko mai ƙanƙanci yana ɗan faɗi tashi, wanda wannan shine abu na farko da ake dubawa a irin zamanin nan idan aka tashi ba mutum iyali, sabida babu yanda za a yi a samu zaman lafiya ko kwanciyar hankali ko kuma a samu mutuntawa tsakaninka da matarka idan ba ka iya sauke haƙƙi da nauyi da yake kanka a matsayinka na wato matashi.
yana kasuwancinsa, yana ɗan zuwa wasu wurare. Matashi.
Sannan abu na biyu shine shi auren wuri yana da muhimmanci a gurare da yawa, sabida yana sa mutum tun daga ƙuruciyarsa ya zamanto responsible, ya san mutuncin kansa, ya san girman kansa, sannan ya ma san mutuncin wasu.
Ya zama ya san girman kansa.
Domin duk wanda zai ɗauki mata ya baka, dole za ka san mutuncinsa.
Shi ma babanka ne, ita ma mamanka ne.
Komai rashin mutuncinka, shi ma babanka ne, ita ma mahaifiyarka ce. Kuma duk wani danginsu ko zuri'arsu za ka dinga mutunta su kana ba su. To wannan yana sa mutum ya zama cikakken mutum. Ko da ni ina da belief ɗin cewa shekaru kawai numbers ne. Yawanci ba girman ko yawan shekarun ne ke sa mutum ya kai wani mataki na rayuwa ba. Yawanci za ki ga akwai sa'o'inmu wanda suna da responsibilities ɗin gidajensu completely. Ƙila ma mutum bai yi auren ba, amma za ka ga yana ɗaukan nauyin ɗawainiyan ƙannensa, yana ɗaukan ɗawainiyan ƙila ma iyayensa ko wani abu makamancin haka.
Yana ɗaukan ɗawainiya.
To yin auren yana zai iya zama mai wato wani ƙarin matashiya a matsayin shi na matashi mai tasowa. Sannan abu na biyu da auren wuri yake ƙarawa shine auren wuri yana sa mutum ya tashi da wanda yake taimaka masa. A matsayinka na mahaifi, babban burinka shine kafin ka bar duniya ya zama ka kafa wanda zai ga bayan 'ya'yan da za ka bari. Ko da a ce ba zuri'anka ba ne wanda kai ka haifa ga baki ɗaya, ko da iyayen shi ne, yana da kyau kai a matsayinka na mahaifi babban burinka shine ka ga ka ajiye wanda zai dinga kula da su, wanda kai ka san baka da wani fargaba ko da Allah subhanahu wata'ala ya sa rayuwa ya yi halinsa. To a lokacin da mutum yana matashi, idan Allah ya sa ya yi aure da wuri, yakan samu, idan Allah ya albarkace shi da zuri'a, za ki ga kila ya tashi. Akwai da yawa da za ka gan su, za ga ɗan babban ɗan shi sai ga kamar abokin shi, kusan da shi yake komi, da shi yake shawara, da shi yake al'amura na rayuwa ga baki ɗaya.
Duba da cewa duka wannan abin da ka lissafo abu ne wanda yake da fa'ida da muhimmanci, zan tura maka wasu tambaya guda ɗaya zuwa biyu. Shine na farko, wannan abu da ake yi a yanzu wanda ake kiranta auren wuri, wanda ake kiran shi early marriage. To yanayi yakan sa wasu auren wurin ya zamto cewa ba su da cikakken hankali, addinin ma bai gama jika su ba, kuma ɗan abin da ake magana da ka fara cewa abin da za a samu ɗan masarufi wanda zai kula da matan, Da kwana 2 in suka zama su uku za a iya kula da ita, sai ga ana samun cikas. Me za ka ce dangane da abin da ya shafi haka?
Wato a matsayinmu na musulmai, daga lokacin da muka bar koyarwar addinin musulunci, to daga lokacin za mu faɗa a cikin matsaltsalu da tashin hankali.
An sauka daga cikin
Addinin musulunci ya kasa wato mutane wanda aure ya hau kansu kashi da dama. Akwai wa'inda kusan wajibi ne a kansu su yi aure.
Akwai wanda masu ma auren kawai haram ta haramta a kansu ne.
Akwai wa'inda haramun ne ma, bai ma kamata su yi auren ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tanadar da ƙa'idojin yin aure wanda idan baka cika ba to haramun ne a gare ka ma a baka mata, sabida manzo Allah ya san ba za ka iya riƙewa ba. A dangane da tambayan da kika yi, idan mutum ba shi da abin da
Dan a matsayin matashi ya koma ka gan shi ya zamto abin sha'awa, ya zamto cewa kamar yadda iyaye da suka taso da 'ya'yansu lafiya lafiya. A da makwabtanka in ba su da abinci za su yi su baka. A da makwabcinka idan yana da fili na noma zai janyo ka ce zo kai ma ka je kai, za a samu abin da za a yi. Amma a halin yanzu ya yi wahala saboda yanayin lokaci da muka riske kanmu. To sai ka ga matasan wasu waɗanda suka yi aure sun koma sun fi ma iyayensu tsufa. Sannan wadda suka ɗauko ita ma ta koma abin tausayi. Amma ba nan gizon take saƙa ba, domin har in aka je aka dawo gwara a yi auren da wuri akan ai ta zina. Ina dawowa comrade. Hajiya, barka dai.
Assalamu alaikum.
Kin dai ji yadda muka fara tattaunawa da comrade. To yanzu a matsayin ki na uwa kuma allon kwaikwayo ga al'umma da sauransu, me za ki ce dangane da aurar da 'ya'ya mata wadda ake yi na wuri? Ya za ki kalli irin waɗannan? Menene alfanu ɗin shi? Alfanun shi muke buƙata tukunna kafin a shiga da
To, ya'ya mata a musu.
Eh, 'ya'ya mata.
To, ita ya mace idan Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ta da wanda yake son ta, kuma aka duba aka ga addini shi.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya zo neman auren yarku, inda kun yarda da addinin shi da mutuncin shi, ya ce to ku aurar mishi.
Na'am.
In ba ku yi haka ba to fitina za ta faru a bayan ƙasa. Bi ma'ana idan yana da mutuncin shi, menene mutunci? Musulunci ya ce kafin a ba mutum aure ya zamana zai iya samun muhalli, ko inda haya ne zai iya biyan haya, zai iya ciyar da wannan iyali nashi da ɗaukan nauyinta da sauran kuma abubuwan da aure ya tanada.
Na'am.
To idan babu wannan to aure bai hau kan shi ba. To shine musulunci ce in kun yarda da mutuncin shi, yana da waɗannan abubuwa, kuma mai addini ne, to ku ba shi aure. To kun ga kenan ita ɗiya mace inda Allah ya sa an samu wanda zai iya riƙe ta kuma yana da addini, to a bashi. Idan kuma ana ganin cewa ba zai iya ba, ko kuma wani mara addini ne ko wani mai shashanci shashanci ne, to a haƙura, Allah ya kawo mata wani.
Haka ne Hajiya, har ila yau shekarun muke dubawa.
Na'am. Na'am.
Domin mata wasu kamar a yanzu, musamman 'ya'yanmu na yanzu, Indomie generation, za ki ga wasu tun shekara 9 sun fara al'ada.
Tabbas.
Amma shekarun ba zai iya ɗaukanta ta iya riƙe kanta a gidan miji ba. To su kuma wasu da dama iyaye duba suke yi, abinda yarinyar ta fara al'ada ta fi shekara, yana iya yiwa ta fara shekara 9 zuwa 10, 11, 12, 13, sai kiga tana nan. Wasu suna da ƙananan ruwa, wasu kuma a ƙaramin ruwan sai ka ganta yar shekara 20 ne, amma aka ce miki shekaranta 20 ne sai ki sha mamaki saboda irin yanayin ruwan da Allah ya mata.
Haka yake. Na'am.
Wata ko yar shekara 15 ce, amma in kika ganta za a iya ce miki yaron ta kai shekara 20, zaki ce eh, ko 18 zaki amsa. To yanzu maganan shekaru ne, saboda a irin wannan matsalar na shekaru da musamman 'ya'ya mata ake kai su aure sai an zo lokacin haihuwa. Domin tunda ta fara al'ada ana kyautata zaton cewa idan ta shiga ɗakin ta ai za ta iya ɗaukar ciki. To in ta ɗauki ciki wasu akan samu matsala gurin haihuwa.
So tari da yawa wasu akan samu matsala na maganar ƙwaƙwalwa saboda shekarunta da yanayin yadda ta ɗauko zafin na naƙuda ba zai ɗaukan ƙwaƙwalwar ba.
Ba zai iya, na'am.
So tari da yawa wasu iyayen ba su lura da wannan, sai gaji an ce ai gurin haihuwa a nan aka yi mata ture. Ba su duba shekarun ba. Duk shekarun, wasu shekarun Allah yana sahale musu, amma so tari da yawa akan samu matsala. Za ki ga yarinya ta haihu lafiya lau da sauransu, in ba a ce yoyon fitsari ya shigo ba, wannan wani abu ne daban wanda ake ƙoƙarin duba a kan shi. Amma idan shekaru ya cika ƙanƙanta yakan faru. For tari da yawa wasu wanda shekarun ya wuce suka samu irin matsalolin nan, irin waɗanda ba su je asibiti tun kafin su haihu ba, kuma suna da shekarun, maybe suna da ƙanƙanta wurin ƙugunsu da sauransu. To irin waɗannan aiki ake musu. To amma saboda zama a gida da ka ko ka je asibitin kusa da gida, in aka ce ka je ka yi scanning, ka je ka yi sauransu, wasu ba su yi. Ga su da shekarun, amma sai ga Allah jarabta su da waɗannan lalura ɗin. Akwai waɗanda duk yadda za ka yi ka kai ka dawo, in dai har kana zuwa asibiti ana gwaji, za a samu wannan. To amma waɗannan masu ƙananan shekaru akwai wasu abubuwa da dama daga nan gurin akan samu matsalan ƙwaƙwalwa ya tafi kenan, wadda iyaye da dama sai a zo a ce iska ne, kuma yana taɓa shekaru. Akwai waɗanda kuma suna da girman su, za su iya yin komi, amma shekarun bata kai ba. To shine nake mana duba duka gaba ɗaya a matsayin mu na iyaye waɗanda muke da yara mata, amma ba za mu baki daman ki amsa ba sai idan mun dawo.
Magana a kai. Na'am. To.
Masu kallon mu, za mu ɗan je mu ɗan tsahirta, in muka dawo insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna dawowa.
Assalamu
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun kuma dawowa zagaye ta biyu, inda ɗazu kafin mu je mu tsahirta na ce da na ba wa malama tambayoyi kuma mun tsaya. Malamai, barkamu da dawowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malama, kamar yadda nake magana dangane da abin da ya shafi shekaru, baki taɓa samun irin wannan kisa-kisan ba?
Na'am.
Saboda kin san yanayin aikinmu da irin gwagwarmaya da muke mu shiga birni, mu shiga ƙauye, akwai irin waɗannan kisa-kisan.
Haka yake.
Sai kaga yarinya koko an sa mata mari, koko ka ji an zo maka uwar ta zo ta kuka, ai ɗiyarta tana nan ba lafiya, me isa mace sai ta ce iska. In kana a'a kuma da aurenta ma wallahi kin ga saboda wannan ciwon ga ya mijin ma an maido min da ita domin an ta yi an ta yi. In kika bincika a shekarun, in aka ɗauka aka tafi asibiti, shekarun ne ba su kai ba na auren. Ba ta da amfani ba. Ai manzon Allah ya kuma, amma ya an gwada mana example da aka ɗaura auren, ai ba a kawo ta ba sai da aka ƙara wasu shekaru. Shin me za a ce dangane da abin da ya shafi haka?
To a yanayin da ga al'adan Bahaushe, dan al'ada ne sai aka ɗauke shi addini, sai a ce ba za a bar ma mace ta fara al'ada a gida ba. Na idan uba ya bar 'yar shi har ta fara al'ada a gida ya zamo laifi. Sai ka ga idan yarinya ya shekara 12, 13 ta fara al'ada, sai a yi kaman za a mutu a gidan.
Ai ta koke-koke.
A ta baƙin ciki, ana koke-koke.
Ni da azumin nan ma da muka je wani guri haka, daga wata yarinyar ta fara al'ada, sun zo wurin tafsiri inda muka je wani ƙauye, kawai fa ana ta kuka. Ce me ya faru? Wai ai yarinya shikenan, yarinya wai yarinya ta faɗi. Ta faɗi ta je ta fara al'ada.
Haka ake ce wance ta faɗi.
Ana ta kuka ba, ce duniya ne ban taɓa ji ba, ban taɓa ganin wani al'amari ba.
Eh. To, a zamanin da wannan abu abin damuwa ne.
Eh.
To amma a yanzu ba a cika samu haka ba in dai ba ƙauyuka ba. Saboda kusan kowace yarinya da wuya kaga an yi aurenta ba tare da ta kammala secondary ba.
Mm.
To kafin ko yarinya ta kammala secondary ana ɗan ɗaukan ɗan shekaru da ɗan yawa.
Mm.
Aƙalla ma wata ma bayan gama secondary ana ɗaukan lokaci sosai. Akwai ma wanda har sai sun yi jami'a. Amma idan ka shiga ƙauyuka sosai ba can cikin arewanmu har yanzu suna ire-iren wannan auren. Kuran nan ma mun shiga wani rigan Fulani da'awa, ban sani malama ko kin lura, wasu yara, wata baiwar Allah 'yar yarinya tana nan tana goya 'yan tagwaye maza guda biyu, 'yan ƙanƙanuwa, amma dai Allah bai sa na tambaye su shekarunta ba.
Mm. Mm. Hmm.
Amma na ta kallon yarinyar nan a raina ina mamaki, ce to kuma yanzu haka Allah ya sauke ta a riga, tunda su ba kai asibiti suke yi ba.
Mm. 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 Amma yanzu suna ƙoƙari.
Da 'yar tagwayenta abinta tana nan tare da su, 'yar ƙanana hakan nan, ita ma 'yar ƙanƙanuwa da ita.
Mm. Mm.
Na ce iko sai Allah. To amma su In ka tambaye su shekaru, saboda nau'in cin abinci da yawan tafiya, sai ka ji shekarun su da yawa.
Yanayin yawa.
To shi yasa sai abin da yana dan rage mun ba musu tambayoyi akai ba. Amma kin ga a yanzu a nan cikin gari yadda muke eriyoyin nan, gaskiya ba a cika wa'annan auren wurin haka nan sosai ba. Amma can ciki cikin arewan mu suna nan suna yi, kuma ana fama. Har wajejen Baucin nan ma akwai masu yi, kuma ana nan ana fama, ana samun wani yoyon fitsari, ana samun matsaloli iri daban-daban saboda yara shekarun su yayi kankanta, bai kai ba a yi, kuma an zo an yi, kuma ala dole abin da Allah ya nufa za a haifa shi, kuma ba za a na shi girman shi a ciki ba. To idan Allah kuma ya tashi kawo shi, dole zai fito da girman shi. To haka nan abubuwan dai suna nan.
Haka ne.
Idan an ga cewa kankantan ya yi yawa, yarinya za ta cutu, to a bari ta ɗan ƙara. A bari ta ƙara ko dan saboda aihuwa da matsalan aihuwa da ake fama da shi.
A yi hali kowane lokaci. Musamman matsalan dai wannan haihuwar, malama, ita ce ya kamata iyaye suna ringa kula da shi.
Yawwa. Na'am.
Akwai waɗanda kamar da nake faɗi ba su kai shekara 18 ɗin ba.
Na'am.
Kin ga yanzu da haka a Amerika dai wadda za a ce wani kakale da wannan da ya kai, amma sukan ce idan yarinya ta kai shekara 16 to ta kai yadda za ta iya yin aure. Don ana ganin shekarun da yanayi da ai abin da ake ci da ba shi ake ci yanzu ba. Kuma mafi yawanci yaran suna girma ne.
Okay.
Sai ga yarinya ta kera mamanta da jiki da tsayi da wannan, in kika ji shekarun sai ka sha mamaki ka cewa ai shekarun ba wai wani shekaru ba ne haka za su girma.
Aka ji shekaru ɗan ƙanƙani.
To da ke mu ɗauka za ka yi ka ba da. To wani lokaci in aka je irin yin haka ɗin sai ka ga ɗanyen kai da ɗanyen kai aka haɗa. Mafi Shi ɗin ne.
Musamman yara ƙanana. In su shi namijin ƙanƙani, ita ma ƙanƙanuwa, ana samun matsaloli.
Na ɗan ƙani ne, ita ma ƙanƙani ne, to shine ake cewa ɗan kuma mafi yawanci za ki ga irin wanda ake musu ɗin nan sai a hankali.
To na ɗauka malama ki zo da maganan na ɓangaren maza daban ne, shi yasa sai ban kawo wannan nasin ba. Amma su nasu ɓangaren ƙanƙantansu shi kuma illa ne, saboda gaskiya shi shine fa mai riƙe gida.
Ƙwarai da gaske.
Shi zai nemo ya kawo. To wani ma ana ciyar da shi ne, ana mishi sutura, ana mishi wannan wannan, to an zo kuma an kawo mata an mishi. Ya yiwu da matan da 'ya'yayen da za a haifa, iyayen za su ci gaba da ɗaukar nauyinsu ko kuma za a kuma musulunci bai nuna cewa dama ku iyaye ku za ku ɗauki nauyin 'ya'yayenku da jikokin da aka haifa ba, sai dai idan kaddara kuma ya zo na wani larura, to wannan bayan da za a yi ya zama larura ne, sai a tallafa musu har Allah subhanahu wataala ya ɗaga su.
Bayan iyayen suna sa ran cewa
Amma yaro kankani, yarinya kankanuwa, yanzu da haka malama ko wani tambaya da aka zo min da shi a bayan sallar nan cewa duka duka an yi aure a cikin wata 3, amma saboda ƙuruciya da hauka suka yi saki uku.
Shi ɗin ɗanyen kai da ɗanyen kai.
Sun yi saki uku, wai faɗa ne ko ya jayayya ya kama su, ya yi guda, sannan ita kuma wata ce ɗaya bai wadatar ba ya ƙara biyu.
To ake ga irin abin da ake faɗi.
Kuma abin ya dame su, sun rasa ya za su yi su rabu. Ni ma da aka zo tambaya ne, to wannan tambayar ni ma bari in kai shi gaba, domin ba zan iya sanin hukunci ba. Na ce cikin kalma ɗaya aka yi uku, aka ce a'a, kuma an yi ɗaya sai wai aka zo aka mayar shi uku.
Akwai wacce ta ce fa, akwai wacce ta ce da aka yi ɗaya.
To ni ban ma fahimci yadda aka yi abin ba.
Akwai wanda ta ce fa wai ya mata saki da ya diga cewa ya yi mata sakin, ya yi mata sakin.
Gani nake ma sai na zauna har da shi malami kuma ya ce wai shi rubutawa ya yi ba faɗa ya a baki ba.
Wasu da ce na sake ki, na sake ki so 40 ma.
Iko sai Allah.
To matan da aka ce malama an sake ta, comrade, so 40, in kai ne aka kawo maka irin wannan kes ɗin, to ya za ka yi da ita? Auren wuri idan akwai gata yana da daɗi. Gata shine iyayen suna da wadata, yarinyar ba za ta nemi wani abu ba haka nan. Shi ma yaron yana da an riga da an addana shi inda zai ringa samun kuɗi, yana zuwa yana ɗan yin cefane, yana yin wasu harkoki. Amma fa idan aka ce a yi musu auren wuri sannan babu komi, to gaskiya abin da ake tsinta a ciki mafi yawanci babu daɗi. Sai dai idan iyaye sun sa musu ido sosai sosai sannan tukunna. Wadda idan za ki ga wani karnin ma idan har ya zamto da zumunci ya ga ya ɓata zumunci.
Ƙwarai da gaske sosai.
Saboda ba su da wannan tunanin, su sun ɗauki aure kawai a lokacin kawai in dai namijin ne sha'awa ne, macen ma a lokacin babu ma wani maganar sha'awa. Domin kafin mace ta san cewa wani sha'awa ya fara shiga kanta a dai da sai an ɗauki shekaru. Sai ka ga mace ka an auri mace shekara 18 da sauran, ita abin da ta sani kawai A yi kama miji kaza, ta je nata aikin, ita ma yanzu tana da ɗakinta, tana da gadonta da sauransu, ta ɗan bar gida da ita abin da sani kenan. Amma kafin mace ta ce ta fara yin wani magana na cewa ta ma san zafin kanta, ga sai an kai shekara 26, 30 sannan ta fara.
Allahu akbar.
Duk wasu haife-haife an gama yi duka, an tafi da shi a cikin ƙuruciya da sauransu.
Haka yake.
To amma fa yanzu
Akwai abubuwa da dama.
akwai canji da dama wanda ya kamata matasa ba mu ce eh
Tabbas. Kuma akwai yanayin lokaci ma gari da yanayin guri. Yanzu kin ga kamar aka ce miki ƙauyuka abin su suna da waken su, shinkafan su, masara su, komai a rumbu za su ta ɗiba abin su, ba za a rasa abinci ba.
Shine ai maganar abinci ɗin ba za a rasa ba kuma tana tare da uwar miji.
To mu kuma a irin yanayin nan nemowa ake yi sannan tukunna a ci.
Yau idan naƙuda ne ta san yadda za a yi kafin ta haihu da cikin uwar mijin za ta yi ta ƙoƙari, ko da ba uwar shi ba ce, a je cikin gida za ta yi ta ƙoƙari a bata wannan ɗan abin ta sha mata wannan, ba kowane ma abincin za a yi da tana ci ba.
Yawwa.
In ta tashi naƙudan za a kula da ita, amma wayanda ake yi a ɗauke su a raba su daga gida, sannan a ce an je an haɗa su daga ita sai mijin, ba ƙaramin fa. Wata ma za a kai ta asibitin, wallahi ba ta sha magungunan ba, za ta jira su ta ajiye sai an zo haihuwa aka ga babu jini.
Malama, wani abin tausayi ko da ike shi kamar maganan ku na farkon nan,
Eh.
abun ba ga girma ne ba ga shekaru ba, wani lokaci akwai rashin imani. Na taɓa jin labarin wata baiwar Allah, malama, na daɗe ina kukan abin nan. Ita kaɗai ta kawo kanta asibiti da ciki a jikinta wata 8, amma jininta ya yi high, BP ya yi high sosai. Sai ɗan yar yarinya ne ko ɗan yaro mai shekara bai kai 3 ba. Baiwar Allah na tunda ta zo asibiti ba kowa. Aka duba aka ga abin ya tsananta, operation za a yi mata. Mijinta an kira shi, ta ba da namban wayan shi, an kira shi. Ma'aikatan asibiti sun yi kira, sun yi kira, sun tura da text ya zo ga matan shi asibiti, ya zo ya sani a mata operation. Ya ƙi, bai ɗaga ba, bai turo da reply ba, ba komai.
Ya ƙi zuwa.
Suka ga dai bari a ceci ran baiwar Allah nan, suka yanki kaddara aka sa ta ta yi sign, aka shiga da ita operation. Baiwar Allah nan, malama, Allah ya karɓi rayuwanta da ita da abin da ke ciki.
Allahu
An ce ƙaramin yarinyar nan asibiti su suke dutin su har da yarinyar ake yi. In za ku yi canjin aiki sai su ci gaba da yarinya.
Allahu akbar.
Shi fa bai zo ba sai da ta mutu da kwana 2.
Suna mutuwa.
Banda kwana 2 da da ta yi a asibiti, sai da ta mutu da kwana 2 sannan ya zo. Ya zo suka ce mishi ba ka ganin text ne idan ba ka ɗaga waya? Ya ce musu ya gani. Suka ce to matarka Allah mata rasuwa. Ya ce lokacin ta ne. Suka ce ka biya kuɗin aikin da aka yi mata. Ya ce ba zai biya ba. To ni a wannan gurin kuma sun ce ba wai kankanin yaro ba ne mutumin nan, amma ita kan yarinya ce karama. Allah kaɗai san wahalar da yarinyar nan da yi.
Haka ne.
Kuma mai yiwuwa bai barta ta shaƙu da kowa ba, ba haka ba ko makwabta za su biyo ta asibitin nan.
Ƙwarai.
Ko makwabta in dai ba su rako ta suka kawo ta ba, suka ga ta zo asibiti bata koma gida ba har dare har washe gari, za a biyo ta.
Dole, saboda me? Kana tare da jama'a zaka ji kuma masu irin ɗabi'an nan ai suna da wa'annan irin mugun halin da za a ce ban yadda ki shiga gida kaza ba.
Yawwa. Eh, ban yadda ki magana da kowa ba, a tsare ta ita kaɗai a cikin gida bata san kowa ba.
Na tsaida ki inda na tsaya ki tsaya da ke. Masu kallon mu, kuna dai jin ƙabloli iri-iri wadda suka bayyana, wadda wasu ma suna da nasu a ƙasa. Bari mu ɗan je mu ɗan tsahirta, saboda wannan labarin ta ƙarshe labarin ce wadda take soshe zuciya, wadda zai yi wahala a ce bawa ya ji shi bai so su ba.
Wallahi tallahi.
Bari mu je mu ɗan tsahirta, muna dawo masu kallon mu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun zo ɓangare ta ƙarshe da za mu ba da shawarwari mu kuma yin duba a gurguje dangane da maudu'in da muka tattauna. Kadda ku manta muna dakon wato sakonninku, kuma muna maraba da wasu maudu'an da za ku turo mana domin mu tattauna, domin mu amfani da junanmu baki ɗaya. Ba wai don mun iya ba ne ko kuma mun gwanance. A duk maudu'an da muke zuwa da shi sai mun yi bincike, mun kuma samo bincike na gaske, sai kuma mun dubo abubuwa da suka faru da kama da haka ɗin, da kuma wanda ya same shi Ya ce a yi duba, a yi maudu'i dangane da abin da ya shafi haka. Muna fatan Allah mana muwafaka da alkhairi, Allah ya datar da mu, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi shi ya dan daidai kuma ya daidaita mana al'amuran mu bakin mu ɗaya.
Amin ya Allah, summa amin.
Allahumma amin.
Amin ya Allah.
Akwai abubuwa da suke faruwa sosai a cikin zamantakewa ta auratayya, musamman 'ya'ya mata. Wata za ka ga siffanta, tunaninta ya canza gaba ɗaya a gidan aure.
Haka yake.
Idan ta koma gida a ce ki koma ibada ne, idan ta taho gida ki koma ibada ne. Aure ibada ne, ba amma ba aure ba a ce a yi shi ka je ka fita a hayyacinka, ka je ka kashe kanka, ka bar 'ya'yanka ba.
Haka yake.
Sabida mai mafi yawanci mutuwa babu wanda isa tsallake ranar da Allah ya tsaga masa zai tafi. Amma da gangan bawa yana cikin wahala. In yarinya ta dawo gida, iyaye su ce su koma, in ta kira ta yi magana a ce haƙuri ake ki je. Yana da kyau iyaye su ringa kai ziyara gidan 'ya'yayensu ko da wani gari suke. Ziyarar nan kuma ba sai kin faɗi cewa ga kinan zuwa ba, ko ba sai baba ya faɗi cewa ga nan zuwa ba. A nan zaka gane cewa shin yarka tana abin da ya dace a cikin gidanta, a'a yarka tana kula da gidanta, a'a tana tsafta ba ta yi, a'a tana da wani matsala, shigo kawai bakatantan. A'a baba bari in gyara, a'a ba sai kin gyara ba, kawai za mu gan kuɗi mu juya mu tafi. A lokacin zaka iya gane menene yarka take ciki. Saboda idan ba ku je kun kai musu ziyara ba, wani maganar ta waya, wani yar idan musamman wadda take da ƙawazucin iyayenta ne, ba su tana tada ma iyayenta hankali ba. Amma idan iyayen su suna bibiyanta, suna zuwa, suna jin muryanta, yau a'a yau na ji muryanki kaza, murya kike a'a kaza ne, to mai video call, domin Allah ya kawo mana abubuwa a sawwaƙe.
Haka yake.
Zaka ga ɗanka, ka ga wani hali ike ciki. Ai zuwa aure ba zuwa gidan bursin ba ne, zuwa aure ba wurin yaƙi ba ne, guri ne wanda zaka je ka nemi aljannanka, guri ne wanda ake son a tashi tare. Ana mafi yawanci waɗanda ke ganin suke kaiwa hajiya irin wannan matakaiya, wallahi iyayensu ba sa bibiyan su.
Ƙwarai da gaske sosai.
Babu wani kunya a ciki domin kin je kin dubi yarki, in ba wai kin tafi da wani sharrin ba ne ko za ki je ki gurɓata mata zamantakewanta. Wanda ya kamata a bata haƙuri, a bata haƙuri. Wanda ƙarfin mijin ne bai kai ba, ki taimaka mata. Iyayen a taro a taimaka a rufe asiri.
Haka yake.
Mijinta yana son ta a yi, amma in tana da matsala, musamman waɗanda suke ba da 'ya'yansu aure saboda abin duniya. 'Ya'yanku na cikin masifa, kuna zaune cikin gida, tunda ku zai zago ya kawo muku 'yan leda, ya turo muku da saƙo, babu ruwanku da halin da 'ya'yanku suke ciki. Sai idan an riga da an kai wani munzali, eh, komi ya riga da ya ɓaci, sannan sai kaga uwa tana koke-koke.
In ya dame ya lalace.
Daman tana jiran ne idan ta mutu ɗan kayayyakin da kai a maida mata ɗaki, ita ɗora da kai. To kin ga dole waɗannan 'ya'yan da Allah ya ba mu amana ce, kuma za mu yi bayani yadda muka riƙe su. Ai mun riga da mun ɗauke ki, mun danƙa ki a hannun mijinki, yanzu sai yadda mijinki ya yi. Mijin kuma yana nan yana ƙuntata mata, musamman ƙananan yaran ga da ake magana. Auren wuri yana da alfanu, domin mu za mu tabbatar muku da haka ɗin. Mun yi aure da wuri, mun haifi 'ya'yanmu, wanda yanzu aka ganka da kai da ɗanka sai a ɗauka ko abokinka ne, aka ganka kai da ɗanka sai a ɗauka, amma irin auren da ka yi ba shi ba ne wasu suka samu.
Ƙwarai da gaske.
To wa'annan da ba su samu ba, da kuma irin abin da muke duba, muke muna zuwa muna gani, aikinmu ne ba a samu ba, amma wannan ana kiranta humanitarian work. Muna shishiga, muna duddubiya wanda za a taimaka a taimaka musu. Bai yi kamar irin ta da ba, bai yi irin na da ba.
Na haka yake.
Domin uwarka da in ta ganka ko baka ce mata komai ba, wallahi in ta kalle ka sai ka ta gano kana da matsala.
Na haka yake.
Ko da a cikin mutane ne za ta kira ka ne ta ce ba zan hana ki kuka ba fa, ba kuma zan hana ki yi kukanki in kika yi, to menene matsalan? Ga matsala ta kaza kaza ne. Sai ga uwa ta yi ƙoƙari, abinci ne ba ku da shi, ba faɗa ba komai, amma za ta ɗauka ta bayar. A'a wannan akwai abinci amma shi ne matsala. Kin ga ya zama wajibi a nemo waɗanda za su mishi magana domin a ɗinke wannan ɓarakan. Amma kun kai 'ya'yanku aure, kun manta da su, ga su da ƙananan shekaru. Kina ganin cewa ta tafi shi kullum. Wata ma uwa ba, wasu iyayen fa ba su kiran ma yarinyar, sai dai a kira mijin. Da fatan kuna lafiya, in ya ce lafiya lau, a'a ai yanzu ma na bar gida kaza kaza, su shikenan. Da zaran ɗiyan na da ce musu ga wani matsala ba su yadda. Wani irin kira za ka yi musamman ga matasa wadda suka san cewa aure ya wuce abun sha'awa, aure ya wuce abun wasa, da za su je wasu lokutan su ɗau yaran mutane, su ɗauke su da ƙananan shekaru sai su zo da su tsofaffi? Wani irin shawara za ka ba mu waɗannan matasa ire-iren ku?
To alhamdulillahi, Ga 'yan uwana matasa, ina so in tunatar da su cewa aure ɗawainiya ne. Kuma duk wanda bai shirya ɗaukan ɗawainiyan wani bayan ɗawainiyan kansa da yake ɗauka ba, to kar ya fara.
Kai ya fara ba.
Hausawa suna cewa gudun da ba tsira laɓewa ya fi shi. Wani lokaci ba farkon ba, ƙarshen.
Tsakiyar. Tsakiyar ma.
Za ka iya ganin daga farko za a ɗan kakkawo maka gudunmawa, a ɗan ma kaza, a ɗan ma kaza, a baka kuɗi, ana ɗan kawo ma gara.
Haka tuna mana wani karin Hausa da ake yi, aka ce sai a taya kama kura da rana.
Da rana sai a saka ma da daddare.
Da zaran dare ta sai a sakar maka.
Kuma haka ne, saboda daga lokacin da wannan garan ya ƙare, to daga lokacin za ka fara gane Allah ɗaya ne. Mun je gidan wani abokinmu kwanaki da ya aure, da nono aka kawo mana mai kyau da cincin ɗan amarya. Sai muke ce mai, yanzu nonon nan fa da kake gani ba zai wuce sati ɗaya ba, duk yawan shi zai ƙare.
Zai ƙare.
To daga wannan lokacin za a fita nima.
Dole. Sosai.
And idan aka zo tafiya yayi tafiya, in yau kuna ku biyu, gobe fa za ku haihu. Idan kuka haihu, ɗawainiya ya ƙara ninkuwa ne a wuyanka.
Sosai.
In da ba maganan pampers, yanzu akwai. In ba maganan su Cerelac, su madara, su waye, yanzu nan yana kanka. Which means dole sai ka ƙara dagewa akan abin da da kake nema na ka rufa ma iyalinka asiri.
Sai an jajirce.
To idan ba za ka iya ɗaukan wannan ɗawainiyan ba, kuma Allah bai hore maka ba, saboda lokaci ne da Allah subhanahu wata'ala, dan ka ga ya hore ma abokinka ko wani naka, shi ya riga ka yin aure, ba shine zai sa kai kuma ka ɗauki kanka ka tsumbula a cikin abin da kai ba za ka iya fita ba. Dole za ka jira lokacin ka yi, sannan in Allah subhanahu wata'ala zai hore maka ya yassare maka kai ma naka lokacin idan Allah ya kawo ma sai ka yi.
Gaskiya wannan shawara ce mai kyau, da fatan matasa suna jin mu. Saboda akwai wani abu, comrade, wanda kamar matasa ba su ganewa. Matasa ire-iren ku da dama da wanda ba su kai ku ba. Domin akwai wanda ba su kai ku ba, domin in aka dubi shekaru da sauransu za a kira ka matashi, amma ta wani gefen za a iya cewa ai shekaru ta kai wanda ya kamata ya aure. Kuma kaga har yanzu ana cikin nema, tunda ana karatu an gama, yanzu ana bautan ƙasa, an kusa gamawa, ana maganar a samu aiki. To ba nan gizo take saƙa ba, bayan mutum ya samu aiki nawa ce ake biya? Wasu matasan gaba ɗaya za su yi aure amma sun fi ƙarfin su zage su neman su yi aikin hannu. Saboda da aikin hannu salary kaɗai baya riƙe ba zai riƙe mutum ba.
Ina.
Rashin komawa a samu sana'ar hannu wadda za a ringa yi saboda ya ringa supporting wannan family ɗin ba za a yi ba. Namiji ya zama mishi wajibi ya kula da iyayensa, amma mace babu wannan wajabta. Saboda namiji, musamman waɗanda ba su da iyaye maza, mamanka ta ta ƙoƙari da kai, iyayen ba babanka, ya kai lokacin da ya kamata tana ganin cewa a'a, to ko da ba wai aiki ba wai kayi makaranta ba, amma dan abin da kake ka abin da za ta ci, dan hidindimunta bai gagare ka ba kana yi. To da zaran fa kai aure, kaga ka ƙara wani, ya zama maka wajibi. Wannan aljannan ka ne yake ƙarƙashin kafanta, ita kuma aljannanta ita kuma tana kafanka. Kaga duk biyu ba abu ne wanda zaka sake ka yi wasa da su ba. To matasa sukan manta da irin wannan hidindimin da ya kamata su yi, sai i koma wani matashin gurin babarsa ɗin nan da ta gama wahala da shi, ita ɗin kuma za a kuma koma a kuma ƙara mata nauyi. Shin ina amfanin matashi wanda zai irin wannan ƙarkon kifin?
Gaskiya wato abin shine, a matsayinka na matashi wanda kai idan aka ce ka zauna ka faɗi ko ka lissafa abubuwa da faɗi tashi da mahaifiyarka ta yi maka har ka kai matakin da ka zama mutum, ba za ka iya lissafawa ba.
Wallahi babu. Ya zama wajibi dai a dage, a nemi sana'a, a jajirce.
Daga kan haihuwa, daga kan lafiya, daga kan waye. To iya abin da za ka iya yi.
Kada a ce wani ma zai ce maka wallahi da certificate ɗina, wani NCE yake da, masu digiri ɗin suna da yawa, akwai masu master da sauransu. Ai ina nan ina jiran, ana cewa za a kwashi aiki, aiki ci gaba da haƙuri, za a kwashi aiki. Ai mama, idan aka samu aikin nan duk za a huta. Shin ya zama ma wajibi ma matashi yanzu ya jira cewa yana jiran gwamnati ta ɗauke shi aiki?
Ina.
Shawaran da za a ba su kenan.
Ai wato matsalan da muke da shi shine kowa da kowa a duniya yana gani kamar gwamnati za ta iya ba ma kowa aiki a cikin ƙasa.
Wannan kuma ƙarya ne.
Wannan kuma ƙarya ne. Babu yanda za a yi gwamnati ta ba ma kowa da kowa aiki.
Babu.
Dole sai mun haɗa da ayyukan hannu. Shi a matsayinka na namiji ba naka ba ne ka zauna ka jira sai an baka.
An fa ce fa in ya kama ka kwashe kashi ne don ka ciyar da iyalinka, Ya zama maka wajibi kai wannan.
Sannan kuma ka kula da mahaifanka.
Mahaifan nan ma.
Dole shi wajibi ne a kanka, wanda ina ganin a rayuwar duniya babu wanda ya kamata su ji daɗinka kuma su san ka samu kamar iyayenka.
Kamar iyaye.
Wanda idan ka faranta musu, Allah subhanahu wata'ala zai buɗe maka hanyoyi da ƙofofi da yawa da ma baka san ta inda suke zuwa maka ba.
Ga kuma amana da ka ɗauka, kuma ita ma ta zama maka wajibi.
Sannan ga kuma amana da ta zama wajibi, wanda still Allah sai ya tambaye ka akan ta ranar alkiyama. Dole Allah zai tambaye ka ya ka kula da ita, yaya lafiyarta, yaya duk wani abu da ya shafi rayuwanta.
Comrade, ai wasu ma cewa suke lafiya ma baya cikin abin da ake lissafawa. Hajiya, aikin deji wannan batu ce wadda matasa da dama sukan ce, ba ma matasa ba, wasu ma'auratan sai su ce ai lafiyan ba dole ba ne.
Na malama. Haka.
Na
Cewa aka yi idan kika fara, in kika yi, in na iya ba zan iya ba, ki koma gidanku. Wannan akwai damuwan nan da yawa a ƙasa. Kuma damuwa ce wanda shin malama haka ɗin maganan take, ba dole ba ne lafiyar mace mai gidanta ya kula da shi?
sosai.
To yana daga cikin haƙƙi a kan shi ya kula da lafiyanta. Babu wanda zai kula da lafiyanta sai shi.
Amma in tana da lafiya kenan ba za ta ta gidan iyaye ba, tana tare da shi.
Sai dai idan ta rasa, yawwa, in kuma ta samu ciwo a ce kuma ta kuma ba babu wannan ba daidai ne ba.
In kuma tana da ciwo sai ta koma can. To wannan ba adalci ba ne. Ba adalci ba ne.
Wannan ba daidai ne ba. Shi ma in an ma shi haka ai ba zai ji daɗi ba. Dai sai da shi ta samu rashin lafiya a ce ya tafi gidan baban ke je kai ki asibiti, ai ya san ba zai ji daɗi ba.
Gidan wani ma kirikiri zai je ce musu ni fa na yi na yi na gaji, ga yarku na dawo da ita.
Yawwa. Akwai wanda dai in rashin lafiya Allah ya sauƙaƙe, ƙila la Allah ya tsanani da an ga sai an kai ga komawa gida.
Ya tsananta.
Na Aisha ma lokacin hadisin ƙazafi din na aya nuna ta rashin lafiya da har an nemi ta koma gida domin jinya. Amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana zuwa ya gaishe ta. Gashi rai na ɓaci da wancan magana, Allah bai riga ya bayyanar ba tukunna, amma yana zuwa ya gaishe ta, yana duba lafiyanta. A lokacin sun inda a ce asibitin ake ɗauka akai da zai kai ta asibiti.
Tabbas.
To kun gani mu yanzu nan akwai asibiti da ake ɗauka akai. To Allah ya sauƙaƙe, in har jinya ya kai ga mutum zai je gida, ana iya a je gida, amma ba wai fa ka cire hannu kuma ka sake ma iyaye nauyin komai da komai ba.
Sai dai ya je aure ya saka ma a ɗakin.
A'a, a'a, wannan ba shi ne ba. A yi adalci, a ji tsoron Allah, saboda duk abin da muke yi mu ma muna haifa, kuma haka nan za ka je ka kai ma za ka haifi ɗiya, ka na da ƙanne mata da sauransu, ba za ka so a yi musu hakan nan ba.
Haka ne, tabbas. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ganar da mu, Allah ya sa muna kan daidai a dukkanin abin da muke faɗi.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Malama, wani irin shawarar zaki ba ma iyaye da in suka kai 'ya'yansu aure ba sa waiwayensu, ba su dubiya? Shin a ce saboda al'ada ce ko me i kawo haka?
To wannan al'ada dai kuma iyaye iri-iri ne. Idan iyaye ba su san yaya za su tausa 'ya'yaye ba, za su je su da ƙara ingiza wuta ne. To wannan su zuwan su bayi da amfani. Amma iyaye masu hankali, masu cikakken hankali, wanda sun san darajar zaman aure, sun san kuma darajar kar 'yansu ta wulaƙanta, to zuwan sunna ne. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam yakan je ya duba Nana Fatima a gidan Sayyidina Ali, yana zuwa ya duba ta, ya kai musu ziyara.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mun ga kenan ashe duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi idan kai suna ne. Muna da wasu malamai a garinmu nan malama sukan bi gidan ƴaƴayensu da suke gidan aure, in kuma suka ga ba daidai ba sukan wa mijin kaca kaca ce ba mun ba ku ita dan mulakanta kuma.
Da ya yi wasa da jikokinsa.
Wani malami yakan ce mana, ya ce gidan shi ya ce ba abin da ya ce ana cin nama ana cin kifi, ya ce wata rana kuma sai ce to ai miyan haka, ya ce saboda matan nan kar wata rana wata ta je gidan mijinta ran da Allah bai hore ba ta ce ita bata saba cin miya haka ba. To amma kuma duk da haka ba a barin su haka, ana dubawa abin da ya kamata na taimako sai kuma a taimaka musu gwargwadon iyawa domin a daɗa ƙarfafa musu gwiwa da samun zaman lafiya. Kamar yadda mu ma dama iyaye sun mana haka, mu ma kuma muna ma wa'yansu haka. To abin da ya kamata kenan a dinga ana duba su, in an ga abin da ya kamata a mishi magana a fito a mishi magana, ba a sa mishi ido saboda ya zama miji ana tsoron shi ba, iyayen shi na tsoron shi, kuma iyayenta kuna tsoron shi, ba wani wanda ya isa ya ce mishi gyara.
Amma sai na ce mai hajiya, kamar abin da ke ka irin yanayin tsoro ɗin nan da wani ko wani ya cika masu ido, sai nake kamar in ba kwaɗayi ba ne. Domin wasu sun riga da sun kamar aure kai 'ya'yansu aure kamar sun saida su ne. Don sun riga da duk wani mutunci na yarinyar sun riga da sun karɓe shi.
Haka yake.
Sun siyar.
Allahu akbar.
Ko bai shirya ba kawo kaza.
Ko yana shirye muna buƙatar kaza, ko kafin a tafi an ce a yi kaza, a yi kaza. To ta yaya idan aka tafi ba zai mai da miki ya ta zama baiwa ba?
Haka yake, haka nan ne.
Ya ganta da kyan siffa ne da kyan kama, sannan ya zo ice ina so.
Ƙwarai da gaske.
Domin yanayinka yanayin masoyinka a yanzu, musamman in kai tagajan tagajan ne, haka zaka ga irin wasu da wahala ka ga mai hankali ko wanda isan abin da yake, ko wanda yake da ɗan kumbaban susa ya ce zai tafi can, yana da wahala. Sai wanda idan dai kawai ya ga cewa eh, ya kamata ya taimaka ma wannan wato family din, ya ga cewa ba su da kwari kuma yarinyar, amma sai ya tabbatar da abin da fa zai aure abin da yake so ne.
Haka. Wannan haka yake.
To ko da familin ba su da wadata, za ki ga ya je ya ɗauka. To amma ba ɗaukawar ba, komi ƙanƙantan abu, iyaye su yi ƙoƙari su ringa ma 'ya'yansu kayan ɗaki gwargwadon iko, abin da Allah ya hore maka.
Gwargwado, haka yake. Gwargwado, wannan haka yake, wannan haka yake.
Ba sai kin je ba sai kun je kun yi aro ba, kun je kun yi kaza kaza. Daman tun kafin ya tafi a gaya masa, mu ba wadata muke da shi ba inda kake tsammani, amma muna da rufin asiri.
Mm.
Abin da Allah ya ba mu shi za mu yi mata. In kaga tun yanzu nan, domin akwai wanda in aka je tashin hankalin wasu in aka kai malama, ba ma yanzu a ce ana maganar shekaru ba.
Na'am.
Tashin hankalin shine da ya je an kai mishi mata babu TV, babu kujeru, babu wani kayan gara. To fa yarinyar ta dinga ganin tashin hankalin kenan.
Haka yake.
Kuma shi ya ce ina so, kuma ya san yanayin so zai mata, amma so 100 aka yi faɗa sai ya mata gori.
Sai a yi gori, haka ne.
So 100 sai ya yi mata gori. To sai ga wa'annan gorin yana shiga cikin zuciya, yana shiga cikin zuciya, har yarinya ta samu matsala, ta samu ciwo wadda zai yi wahalan a ce yau an samu warakansa.
An samu waraka, haka yake.
Idan kunne ya ji, aka ce gangan jiki ta tsira. Mu ba mu ce auren wuri bai da alfanu ba. Auren wuri yana da alfanu, saboda mu karan kanmu ayoyi ne a gare mu wadda muka tabbatar mun yi, kuma wanda suka sani sun sani, kuma har yanzu a cikin aure muke.
Ƙwarai da gaske.
Amma akwai wasu ƙalubale da dama wanda wasu da dama suke fuskanta, wadda ake yin shi ba ta haifar da ɗa mai ido. Fatar mu kullum shine samun zamantakewa ɗaurarriya, samun zamantakewa mai kyau wanda za mu yi alfahari da juna duniyarmu da lahira.
Mm.
Da zinan wuri gwara auren wuri, amma
Tabbas.
Haka yake.
kuma mu san cewa wa za mu aurar ma. Da fatan masu kallon mu kun ji daɗin wannan shiri, sai kuma a tarbe mu a mako mai zuwa insha Allahu, yadda za ku ji mu ɗauke da wasu sababbin shirye-shiryen. Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na Kaftan wanda suka ba mu aron lokaci da dama domin gabatar da wannan shiri.
Mm.
Tare da tallafin kuma in ce tare da tallafi na injiniyoyinmu wanda suka ba mu wato lokutan su domin a kawo muku shirye-shiryen nan su zo ku ji su rangadaddas ku kuma kalle mu tas. Muna dakon sakonninku kamar da na faɗi, za ku ga lambar wayar a akwatin talabijin ɗinku, a turo mana domin shi zai tabbatar da cewa abin da muke yi a'a ya yi muku bai muku ba, akwai gyara, dukkanmu babu wanda isan daidai. Allah ya mana daidai baki ɗaya. Godiya ta musamman ga babban bakinmu na wannan rana, musamman ma Comrade Isha'u, wadda Muhammad Sani comrade ne wadda nake ganin an san shi kusan faɗin Najeriya kaf, dan ana gwagwarmaya ƙwarai da gaske domin yadda za a ceto da 'yan uwa matasa da kuma yadda za a yi a samu nasarori. Mu ne maka fata alkhairi comrade, Allah ya maida ka gida lafiya.
Mun gode. Amin ya Allah.
Hajiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Hajiya Khadija kowa ya santa, allon kwaikwayo ne a gare mu wadda muke alfahari da ire-iren su. Muna fatan Allah ya ƙara lafiya kuma Allah mai da ake gida lafiya. Nazifa Idris Salanki da na jagoranci shirin, godiya ta musamman ga Mr.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bright da Mr. Su, sai kuma Umar Gombe jami'i ne a sashen Hausa, shine babban jami'i. Nake muku salam fata alkhairi, mu zama lafiya, sai anjima.